A yanzu yanzu dakarun sojin mayaƙan Houthi na ƙasar Yaman sun ƙaddamar da wani mummunan hari a cikin gidan tsakar Isra'ila. Dakarun sojin IDF na ƙasar Isra'ila sun tabbatar da cewa mayaƙan Houthi daga Yaman sun kai mummunan harin jirgi matuƙi a wani yanki na Eilat wanda ya kasance babban gurin shaƙatawa ne a bakin tekun na Maliya, wato Red Sea, wanda aka tabbatar zuwa yanzu da dama daga cikin mutane sun mutu, yayin da aka tabbatar da mutum 22 suna kwance a asibiti rai a hannun Allah. Tashar TV ta Channel 13 ta cikin gidan ƙasar Isra'ila ta tabbatar da faruwar al'amarin a matsayin wani abin hatsari wanda ya kasance hukumomin kula da abubuwan fashewa a sararin samaniya, ma'ana masu intercepting din dukkan makamin da zai shigo sararin samaniya ƙasar Isra'ila, sun samu tasgaro, ma'ana sun samu sabawa akan gudanar da bincikensu ta yadda suka kasa kaɗe farmakin har zuwa lokacin da aka gudanar da shi. A cikin wata sanarwar dakarun sojin na IDF suka fitar, sun ce abubuwan kariya na sararin samaniyar ƙasar ta Isra'ila ya kasa kare harin har zuwa lokacin da abin harin, ma'ana har zuwa lokacin da jirgi mara matukin daga Houthi ya samu nasarar fadawa akan babban gurin shaƙatawa wanda ya kasance gurin cikowa jama'a ne a bakin ruwan na Red Sea, wanda gurin ya kasance beach ne, gurin wanka domin shaƙatawa tare da manyan otal-otal. Hukumar agajin gaggawa a cikin gidan ƙasar Isra'ila, wato Magen David, ta bayyana cewa zuwa yanzu tana ci gaba da nuna tana ci gaba da nazarin tare da duba waɗanda suka ji munanan raunuka a cikin farmakin. To sai dai rahotanni sun bayyana cewa wani rikodin da aka yi na gajerun bidiyoyi wanda ke yawo a kafofin watsa labarai ya nuna yadda jirgin mara matuki yake yi shawagi a sararin gurin shakatawar kafin daga bisani ya faɗa kan al'umma. Har kawo wannan lokaci da muke ciki, hukumomi a cikin gidan na ƙasar Isra'ila na ci gaba da bincike akan yadda aka samu wannan babban na ƙasa haka, tare kuma da yunkurin fayyace adadin waɗanda suka raunata a cikin harin. Wannan al'amari ya kasance babban abu mai matuƙar girma wanda za a iya cewa ƙasar Isra'ila ba taɓa gamuwa da babban cikas tun biyo bayan ƙarshen yaƙinta da ƙasar Iran ba. Tun daga wani lokacin tsawon watanni ƙasar ta Isra'ila bai taɓa gamuwa da abin da ya tafiya ruwa da rayukan al'ummar ƙasarta kwatankwacin irin wannan hari da ƙungiyar mayaƙan Houthi suka ƙaddamar ba. A wannan hari Allah ya ba ƙungiyar ta Houthi gagarumin nasara, kasancewar an tabbatar hatta na'urorin kariyar sararin samaniya da na'urorin da suke iya gano hari a lokacin da ya shigo sun gaza tabbatar da samun wannan hari, yayin da wasu daga cikin mutanen da ke rayuwa a gurin suka tabbatar da ɗaukar rikodin ɗin shawagin jirgin lokacin da yake shawagi a sararin samaniya kafin ya zaɓi dandazon gurin da ya kamata a ce ya faɗi domin kai harin. Babu shakka adadin waɗanda suka rasa ransu da kuma wanda suka jigbuta sun wuce dukkan adadin da za a iya hakaitowa wanda zai zama shine sanarwa a hukumance wanda dakarun soji ko kuma gwamnati za ta amince da fitar da rahoton ba. Amma ko ba a gaya ba, ka tabbatar da cewa dakarun da cikin gidan ƙasar Isra'ila da waɗanda suka kasance jagororin gwamnatin suna cikin matsanancin bala'i da baƙin ciki akan afkuwar hare-haren na wannan rana. Ko ba komai, wannan al'amari zai kasancewa babban nasara ga ƙungiyar mayaƙan ta Houthi.